Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya koya mana tarbiyya yayin da muka zo cin abinci. Dukkan musulmi ana so ya kula da waɗannan ladabbai kamar haka. Ya zo a hadisi sahihi ingantacce, manzon Allah yana ce da wani matashi yaro, "Ya gulam, samillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik." Ka yi bismillah idan zaka ci abinci a matsayinka na musulmi, sannan kuma ka ci abin da yake gabanka, tarbiyya islamiyya, sannan kuma ka ci da hannun dama. Ashe yana da kyau mu koya wa 'ya'yanmu, mu koya wa kanmu cin abinci da hannun dama, mutum ya ci gabansa sannan kuma ya ambaci Allah. Ya tabbata a hadisi, duk wanda bai ambaci Allah ba yana cin abinci, to yana ci ne tare da shaidan. Sannan kuma an koya mana ladabin yayin da mutum ya gama cin abinci, to ya ce alhamdulillah, alhamdulillah alladhi at'amani hadha, godiya tabbata ga Allah da ya ciyar da ni wannan. Haka ake so mu rinka yin addu'a in za mu ci abinci, mu rinka yin addu'a in muka gama cin abinci, mu rinka roƙon Allah a dukkan sha'aninmu.